Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa da cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, yadda kun ji yadda muka karanto muku wasu kanun labarai daga jaridu daban-daban da suka fito a safiyar yau 10 ga watan Yuni shekarar 2025. A yanzu kuwa za mu shiga zagaye na kusa da na ƙarshe, wato tattaunawa da bako, inda yau shirin ya karɓi bakoncin wato a Comrades wato Hassan Sardauna, wadda yake mai sharhi da fashin baki akan al'amura ne da kullum kuma masani akan tattalin arziki. Fatima, barkamu da dawowa. A ranka da barka da shigo a cikin shirin.
Abdul Fatah da Malama Fatima, ina kwanan ku?
Na to, alhamdulillah.
Na ji sai kanshin nama kuke, ko soyan bai kare bane?
Ai raka ba so wuce ka barka da sallah ne ma ai. Eh, lalle dai ka ta san da zuwa ta da fata an yi sallah lafiya.
Lafiya, alhamdulillah.
To Allah maimaita mana na baɗin baɗin baɗaɗa. A Fatima, ina ganin bari mu fara da jaridar ta Daily Trust wanda kuma yake hannunki. Na sa akwai manyan labarai dangane da tashin bom a Sokoto, akwai batun magana ita Maryam Abacha wanda duk jaridun ƙasar nan sun rawaito, sannan kuma akwai labarin batun makwaɗin nan. Ina son za mu ɗauki
akwai labarin sauyin sheka.
Sauyin sheka, wannan zai zo daga ƙarshe ƙarshe na wajen 'yan siyasa. Bari mu kalli ƙasan gabaki ɗaya, mu ɗauki guda ɗaya, batun maganan a ita Maryam Abacha, inda ta fito take bayyana cewar a wani tattauna da aka yi ta bayyana cewar waɗannan kuɗaɗe da ake ganin cewar mijinta ya tara, mutane fa su kwantar da hankalinsu, tun wannan lokacin da mai gidanta ya mutu, a wannan lokacin ba a yi watanni ba da mutuwarsa aka wawushe wannan kuɗin. Sannan kuma ta ce batun zargin mijinta da ake yi da batun maganar soke zaɓen shi, wato zaɓen June 12, wato 12 ga watan Yuni, wannan ma ba gaskiya ba ne. To hakan kenan za a iya cewa tufka da warwara, ina gizo ke saka, kasancewar a kwanakin baya can mun jiyo shi tsohon shugaban mulkin soja Janar Ibrahim Badamasi Babangida a cikin littafin rayuwarsa ya zargi shi Abacha din da hannu wajen soke wannan zaɓe din. Me za ka iya cewa yanzu dai za a iya cewa an jiyo abin daga ita bakinta?
To, na farko, Abdulfatah da Malama Fatima, sai ko wani ɗan Najeriya ya gane menene ma maganar Abacha loot. Idan ka saurara Muhammadu Buhari, tun da ya zama shugaban ƙasa har ya sauka, bai taɓa ambatan Abacha loot ba. Sai ce Abacha recovery. Saboda shi ya san ba kuɗin sata ba ne. Na farko, lokacin Janar Sani Abacha, Najeriya ta fuskanci takunkumai daban-daban Akwai na Majalisun Ɗinkin Duniya, akwai na ƙasashen Turawa, akwai har na Commonwealth, wanda a wannan lokacin ɗanmu ɗan Najeriya Emeka Anyaoku shine sakatare general na Commonwealth.
a duniya.
A nan ne ake tambayan shi marigayi, ake cewa "The Commonwealth have sanctioned", ya ce, "Who is common and who is well?" Idan baka manta ba, a wancan lokacin wannan yana wannan magazine din bai zama mawallafin jarida ba, mawallafin kamar album ne lokacin, marigayi Sam Nda-Isaiah. A leadership.
Mawallakin leadership.
Yawa, to a wannan lokutan da wanda suka sani, ire-irenmu da muke da wannan tarihin ko muka san abin da yake faruwa a wancan lokacin, da wannan dalilan wannan takunkuman da aka sa wa Najeriya, sai zamanto gwamnatin Najeriya tana amfani da wannan wajen ajiyan kuɗaɗe daban-daban domin shigo da al'amura na zai rage raɗaɗi da ci gaban al'ummar Najeriya. In baka manta ba, akwai lokacin da aka yi Vision 2010. A lokacin Abacha aka yi wannan. Ita Vision 2010 tana magana akan by 2010 Najeriya za ta shiga ƙasashen da suka ci gaba, ba masu tasowa ba ne. To ko da Allah ya mai gajeren rayuwa, ya zama Allah ya ɗauki ransa, da Obasanjo ya zo sai ya ƙara sa kwamitin ta koma Vision 2020, idan ba a manta ba. To yau 2026 muke ko 25 ne, ba ta ba dalilinta, sai ma abinda Allah ya sauke yake komawa baya. Shi yasa idan ta fito ta yi magana, kafin ta yi wa'annan maganganun, babban dogarinsa wato Mejo Hamza Al-Mustapha ya sha wa'annan maganganu har a kafafen yada labarai naku a nan kasan, tun yana magana irin ƙasashen gidajen talabijin da rediyo na ƙasashen waje, har ya kai ga yin hira ta awa kusan 4 na gani a wani gidan rediyo da talabijin ne na human rights. To duk ya yi wa'annan bayanan, duk kuma waɗanda suka sani sun san haka. Babu wata maganar sata, a'a, kuɗaɗen Najeriya ne aka ajiye domin a dinga siyo, a'a hatsi ne, a'a wannan sinadari na ci gaba ne. Akwai lokacin da aka kama wani jirgin Korea, inda kana da tarihi.
Da cewar za a shigo da makamashi na kera nukiliya, idan baka san wannan ba. Su kuma a lokacin Najeriya take cewa eh, gaskiya ne, amma makamashi ne na ba da wutar lantarki, ba na makamai ba ne. Ka san yawancin masu samun wuta, abinda Bature yake cewa 24, suna samar da shi ne ta hanyar makamashin nukiliya, domin ita ce kawai ba za ta walakanta ko ba za ta disappointing din mutum ba. To wa'annan abu dalilan yasa idan aka ce Maryam Abacha ta faɗi wancan, ta faɗi abin da ta ɗora ƙwarya ne akan gurbinta. Dama an san kenan duk abin da mutane ke faɗi, ai su ne looters ɗin masu faɗin wa'annan maganganun. Yawancin su ne looters ɗin. In ka matsa mutum, billahi la ilaha illa huwa, sai kasan nan. Wa'annan mutanen da to su faɗi inda suka sa gona gidansu aka sara ko gado aka bar musu kuɗaɗen da suke da su. Kowa mun san barawo ne, domin baka da abin da ka sayar, kai ba dan kasuwa bane, kawai ka samu lalitar gwamnati, ka yi ta afawa da ɗibawa, kuma ka zo kana gaya ma wani mutane wani barawo ne bayan ka san ƙarya kake faɗi. To kuma wancan maganan June 12, zan so in sha mamaki ko ka sha mamaki. Shi Janar Ibrahim Badamasi Babangida, muna ganin kimansa, dattijo ne, ubanmu ne, jagora ne, jarumi ne, irin su suka 'yanto Najeriya daga hannun yaƙin basasa. To yana cikin sojojin da suke da tarihi mai sha'awa. Amma abin da ya bani tsoro da ban mamaki shine sai na kasa gane waye zai zama abokina. Abdul Fata ce, Fata ne ko Fatima ce? Domin yanzu wannan abin ya koya min wani abin tsoro. Sai aka yi shugabanci, sai ya ajiye shugabanci na shekara 8. A shekara 8 ɗin nan, ni kila kai ban san ko ka sani ba, ni shaida ne an so a yi juyin mulki mai haɗari har sau biyu, abinda Turawa suke cewa bloody coup, irin juyin mulki na zub da jini. Amma cikin hukuncin Allah, General Sani Abacha, Allah ya ji kansa da rahama, Shine ya kare shi, ya kwato shi.
Amin.
Akwai inda ma an riga an mai juyin mulkin, su ne Jogijin Oka, amma haka ya zo ya shiga, duk an riga an kashe dogarinsa, wato ADC ɗinsa ko, amma haka Abacha nan ya yi duk abin da zai yi, tarwatsa wayannan mutanen nan, aka watsar da wannan juyin mulkin.
ya kwato
Amma sai aka waye gari wannan mutumin bayan ya rasu da shekara 28, sai ka ce wai shine silan rashin bada June 12, wanda ni ina cikin mutanen da suka yi aiki da Center for Democratic Studies a lokacin zaɓen nan. Ni wakilin Center for Democratic Studies ne, CDS. Mu ne muke da menene haƙƙin wakilci na zaɓe a wannan lokacin. Ina ɗan makaranta, domin 'yan jami'o'i aka dinga ɗauka a domin a yi abin da ya kamata a yi. Mu mun san abin da muka tura, mun kuma gani abin da muka gani. Amma daga ƙarshe yau aka waye gari, a wancan lokacin ko kana ji ko baka ji, ko kana gani ko baka gani, ka san a Chief MKO Abiola ya ci zaɓe. To abin da yake akwai shine abin da shi ya ƙi ya gaya mana, wanda shi nan ne bai mana adalci ba, wanda kuma mun san haka. Tun da aka fara rigimar June 12, kada a ci ko kar a bada, wanda suka hana June 12 ɗin nan yan Afenifere ne yawancinsu.
Daga yankin
Yarabawa. Yan uwansa ne Yarabawa, amma hadarin shine Yarabawan su waye a cikin Yarabawan? Yarabawan da ba musulmi bane, ba sa son musulunci. Ko su a wannan karan ba su yi wannan mutumin ba. Shugaba Tinubu. Ai shugaban Afenifere ya mutu kwanan ba, dan Ondo. Ko da aka yi, ai shi bai yi Tinubu ba, ya yi Peter Obi ne. Kar ka ɗauka suna yi ki ne ba don wani abu ne, a'a, suna kin su ne saboda wa'annan ba musulmai ba ne. Tun daga farkon Afenifere har ƙarshe, ka je ka duba ka gani, ka gaya min waye ne musulmi a cikin su. Wannan tsanan da kaga Obasanjo yake ma Tinubu ba don kawai ba, don kawai yana sallah ne. Wannan ba abin a faɗa bane a gidan talabijin, amma mu mun san haka. Professor Isiaq Ayodele ne ko ayi sunan shi na MURIC ya faɗi wa'annan, ya nanata, kashe shi aka yi. To lokacin da su Janar Abacha suke wannan, su ba su fahimci haka ba. Ba shi soke June 12 ba, shugaba ma Ibrahim Badamasi Babangida ne ya soke June 12. Kafin wannan mun ji muryan Arthur Eze, wanda shine yake shugabanta wata menene coalition, Na ce menene na soke June 12.
Coalition.
A wannan lokacin an riga an announcing ne ake cewa sanar da Jihohi, sakamakon jihohi guda 13.
Na sakamako.
A 13 nan guda tara ina jin ko 11 ne SDP ne ta ci. A cikin jihohi 21 Ka ci zaɓe ko baka ci ba?
Ka ci zaɓe.
To wannan shine abin da yake akwai, abin da muke sa rai tuntuni shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Ibrahim Badamasi Babangida yi shine ko da aka yi June 12 aka soke shi, ba allo masira ba ne. Mu ba mu ce shi ma'asumi ba ne, yana iya ma kowa laifi, amma bai kamata a ce ya koma ya yi dunkum ya yi shiru har sai da wannan shekarun suka kai. Wasu ma suna tunanin kuɗinsa ne suka kare, yana neman yadda zai iya tara abin duniya. Shi yasa aka tara mai a idan mu biliyan 17 na ɓoyen kuma ba mu san ko nawa ba ne, domin gina wannan gidan karatu da ɗakin karatun, library kuke ce mishi ko? Amma dai iya gaskiya shine da yaran Mamman Batsa, Janar Mamman Batsa, wanda ya mai babban abokin ango, da mutumin da ya yi mashi kariya, a littafinsa ya tabbatar ya kare shi sau biyu, wanda ni ma Hassan Sardauna na san wannan labarin tun kafin a yi wannan.
Kai ma shaida ne.
Ya kare shi sau biyu, shine Janar Sani Abacha. Sai na uku shine Janar David Mark, wato tsohon Senate President. Ya ce waɗannan mutanen da su Shagaya su ne da ya kuskura ya bai rushe wannan zaɓen ba, da sun kashe shi.
shugaban dattijai.
Kana shugaban kasa, kai ba kai ne zaka kashe mutane ba?
Lalle dai.
Yanzu ni ina shugaban kasa a nan wurin, waye ba ni ne bakon ku ba?
Kai ne.
Ai, ni ne nan mai magana ai.
Kwarai da gaske.
Ai an sakuwa yanzu tana baki na.
Lalle dai.
Abinda dukka tobarin da na ɗebo zan faɗa, kan ku tare ni na faɗe ta. To wai kuma sai a ce wai ina tsoron zaki kashe ni ko za ka kashe ni. Kan ka kashe ni ai sai in za a kama ka.
Lalle dai.
Sai kuma ni in daure ka. Ni ba zan kashe ka ba, amma zan daure ka, sai a yi abin da aka yi. In kana daure, ya za a yi wani abu?
Ba wani tasirin da za ka yi.
To wannan magana ne ta alamun waye ne zai zama abokinka na amana, Abdul Fatah. Wannan ya zama maku darasi, musamman ku 'yan matasa masu tasowa, ku gane cewar waye ne abokin zaɓe. In mutum zai kare rayuwarka, za a ɗauki ranka har sau biyu yana kare ka da gaske, kuma duniya ta shaida, kuma ka zo ka tabbatar da haka.
Baka da wani abu fishi.
Ka san duk abin da ka ga mutum ya faɗa, sai Allah ya umarci mala'ika ya tabbatarwa al'umma sannan ake faɗinsa. To sai ka faɗa kuma ka koma kai ja in Fifa bai iya koma baya, kanka ya cewa wannan mutanen ne suka rushe.
An baki koma baya. To amma Sardauna, Abin da zai ba da mamaki, me yasa kake ganin cewar shi wato Ibrahim da yayi amai ya lashe akan wannan batu?
Maryam Abacha in ta faɗa haka ta yi laifi ne? Wa yana kawai ƙoƙarin burge wasu mutane ne.
Na'am, a wannan shekarun nasa.
To shi dan Najeriya ni ba yanzu ba tsoro yake bani ba. In ka ji waiwai ai ya kan zama tabbas, ko kai baka san da haka ba a Najeriya? Ai gwara ka ji waiwai ka tabbatar zai faru. In aka ce a ai da ka kau da kai Fatima ƙoƙari take ta kai ma duka, to na san za ta kai min. Amma in na yi haka ta yi haka, na san ba za ta dukan ba, dan ta san na ganta. A Najeriya ne ake yin wannan kuma ake cin wannan banzar. To saboda haka magana ya sha lashe amai, ka manta sunansa ne? Kon gaya maka in tuna maka Maradona, Able Genus. In mace ma lokacin ta yi barin ciki yayi a ce baban gida ne, saboda tsabar rashin mutane ba su yarda da shi ba. Kai yanzu a yadda mutane ba su yarda da kai ba, shine kai kake burge mutane. Wannan Buharin da kake gani ana ta zagi ana waye, menene dalilin da ya sa kuka kawo shi 2015?
Saboda ana tunanin
Mai gaskiya ake ce mishi. Ko a koya ya ka zage shi ko rashin zagi, a gwamnatin da ya shekara 8 ɗin nan ya sauka, shi dai ban ce maka ko matarsa ko 'ya'yansa ko ma'aikatansa sun yi sata ne ba, wannan ba zan, amma ni zan iya rantsewa a kansa bai yi sata ba, domin na san shi ba ɓarawo ba ne.
Amma dai za ka ce Wasunsu.
Wannan shi yasa nake cewa ai Allah da kansa yake cewa hal jaza'ul ihsan ila al ihsan, shi kyakkyawan aiki sakamakon sa mai kyau.
Ihsan.
Shi baban gida da ake ce mai Maradona, Evil Genius, har shi yasa yaron ma da ya taso duka an ɗora shi akan baban gida mace amana ne, baya da gaskiya. To a yannan ayyukan yanzu sai Maryam Abacha ta fito tana ma wannan magana, ya tabbata labarin da kake zargi ko kaya bai tabbata ba.
Lalle dai kam.
Mamman Batsa, in ka je iyalansa, matansa da 'ya'yansa, zagin da suke yi Idan kika je can gefen su yaransa su wannan tsohon Senate President David Mark, yana ganin ai an ci amana ne.
Su ma sun martani ƙwarai da gaske. David Mark.
Ko da haka ya faru a harkan soja, an yi mazanci shine a yi a gama. Allah ya jikan su Colonel Gwadabe, ba don sun mutu ba.
Amin.
Ba masifan da ba a yi musu ba a lokacin da aka yi juyin mulkin nan na ɗiya, aka so a yi juyin mulki na ɗiya na Abacha ɗin nan, amma baya magana saboda namiji ne. Haka wannan Major Hamza Al-Mustapha, ba masifan da bai sha ba.
Kwarai da gaske.
Shi kansa zai gaya maka, ya ce in dai don canza kalma ne ba zan canza ba, ina ma bursuna an ce na shirya juyin mulki. Duk wa'annan abubuwan suna faruwa. To amma idan ka koma ka ce da shekaru wajen 90 kana zuba a mai kalashe, to ai akwai abin tsoro.
Kwarai da gaske.
Kana tsoratar da mutane ne. To da wani irin abu kake ƙoƙarin ka nuna ma mutane domin su kwaikwayi rayuwarka ta nagari?
Wannan shi abin dubawa.
Sosai. To.
Na to gare ki.
To ranka shi daɗe, mu duba shekarun baya da suka shuɗe, yanda ake samun matsalan tashin bama-bamai da sauransu kan rashin tsaro. To sai kuma aka waye gari yau da labarin cewa bom ya kashe mutum bakwai a Sokoto. Shin kana ganin a ƙasar nan harkan tsaro zai iya daidaituwa?
To Allah ya ji jikan kuma dai Sani Abacha.
Amin.
Ya ce, "In any government where insecurity exceeded 24 hours, there must be a hands of government in that insecurity." Ya ce duk abin nan rashin tsaro da ya awa 24, wato rana guda, to lallai hakika akwai lauje cikin naɗi a wannan gwamnatin. Da ma'ana akwai wasu mutane da suke yin zagon ƙasa. In an ce zagon ƙasa, ba abin da gwamnati take ba, amma wasu cikin gwamnatin suna da hannu. Abin da nake so in ce shine, a bayanan da suka fito mana da binciken da muke ganowa yanzu, daga watan 4 da ta wuce zuwa yau, mutanen da suka mutu sun fi kowane lokaci. Yawan mutanen da aka kashe ya hauhawa da wajen kashi 168. Daga kuma wancan lokacin zuwa yanzu, mutanen da aka sace ya hauhawa da wajen kashi 200 da 'yan ɗori. Abinda zai baka mamaki, a rahoto biyu ma sun bayyana, amma a rahotannin da suka bayyana, abinda ya tsoratar da ni, ko kowa na ƙoƙarin kukan gidansu ne, irin abinda Malam Aminu Kano yake faɗi, ko kuma a'a, an samu dai wani matsala a cikin bayanan. Na farko, a wancan bayanin aka ce inda aka fi kashe mutane a wannan watanni 2 ko 3 ita ce jihar Benue, sai jihar Plateau, sai na uku jihar Borno. A cikin biyar na farko akwai jihar Kaduna da Sokoto da Zamfara. Amma abin da yake bani mamaki shine an fi ambatan yawan mutanen da suke mutuwa a jihar Zamfara, amma ba sa cikin mutane na farko. Amma a wani bincike na wani masanan harkar tsaro na shiyar Afirka ta Yamma, wanda kowa ya sani, wani abokinmu Dr. Kabir, ya nuna cewar Bitcoin ta nuna Zamfara tana gaba daga kowace jiha. To me ya kawo wancan? To sai na gane cewar akwai wani abu da lallai kun san cewar mu arewa ba mu da wakilci.
To, a majalisa ko kuma a ina?
Ma'ana ba mu da mai faɗa aji.
mai faɗa a ji.
Ba kukanmu ɗan takaitaccen kuka ne. Bari ga muku wani abu yau, in kun sani ku sani. Idan kana ɗan arewa ta tsakiya kuma ba musulmi ba, an fi tausaya maka, an fi jin amsa kuwarka. A rigimar da ake Filato, idan aka ce an kai wa Hilani hari, kafin wani ya tanka, irin sai an daɗe, har sai sun an musu cin mutuncin da sai sun ɗau fansa. Da an ɗau fansa, kafin rediyon asuba ta tashi, kin muna buɗe BBC zaki ji.
Za ka ji labari.
Ina gane ka fahimci magana nake faɗi. Har kuma ka ji kalmomin gwamnati sun fi zama tsanani akan wannan abun, bayan kai an maka gayya ne, mai da gayya kai. A jihar Benue, ka san shi Allah ba a zalimi ba ne. Gwamnan jihar Benue shi Aliya, na ga wani bayaninsa a makon da ya wuce, yake cewa wa'annan mutanen da suke zaune a Abuja sun sha stati da takalmansu masu haske, su ne suke kawo ma jawo fitina a jihar Benue.
Jihar Benue.
Kin san wannan gaskiya ce marar daɗi, Malam Abdul Fatah. Ai irin da the bitter truth kuke cewa da kunan yan boko, to wannan bitter truth ne. Ai duk ƙaryan da ake gaya ma wai Hilani suna kashe mutanen Benue, ƙarya ne. Akwai wani tsohon ɗan siyasa, kasan shi kila, Dr. Paul Unongo, ya yi shugaban ƙungiyar Arewa ACF. Kafin Allah ya ɗauki ransa, akwai wata ran yana zaune a ƙauyensu, sai aka ce Fulani, Fulani a kome, irin ga Fulani nan sun danno. Sai ce yau ba wanda zai fita, ku zauna mu ga uban da zai shi. Ko da suka tsaya suka yi me ake cewa reinforcing kansu, suka ja daga, da suka yi repelling wannan attack din, a cikin mutane ba Bahaushe, ballantana Bahillatani, ba ma wani, duk kabilarsu ne.
Shikenan.
Wato idan ka gane fassarar kalmomin nan, shine abin da Aliya yake faɗi. Wasu mutane ne masu son sauya gwamnati, idan ba sa son ka suke amfani. Shi yasa Tom, waye tsohon gwamnan nan, something Ortom, Samuel Ortom Ya dinga wa'annan Fulani herdsmen ɗin duk ƙarya ce.
Suke haddasa wannan abu. Na'am, Samuel Ortom.
Su faɗi mana su hilanin aljani ne. Amma da aka tashi kama waɗanda ake kama, ɗaya daga ciki, ka tuna wani something Ghana, ba nan a hanyar tsakanin a gyara zuwa lafiya aka kama shi ba lokacin General Ali. Shi Aliya ya ƙare sai da ya kwana 60 a daure.
Ga irin su Wadume.
Bayan binciken da ai a lokacin da aka bashi Presidential Task Force Committee on Terrorism and waye, ya dinga wayannan bincike da aka dinga kama mutanen da suke ɗaukan ɗawainiyar wannan ayyukan alatsi nan. Amma daga ƙarshe yau ina yake? Na ga ya rubuta takarda domin wannan shugaban ƙasan ya yi bincike akan haka, sai dai aka saka mai a zaman kaso na wata 2. To a inda kake da irin wa'annan al'umman, me kake so ka faɗa? Gwamnan jihar Borno ya je taro na gwamnonin yankin Lake Chad, wato wanda ya shafi Chadi, Kamaru, Najeriya da Nijar. A gabansa wani wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya ya miƙe yana faɗin rigiman da yake yanzu a Borno kamar wata 5 ko 6 suka wuce ya fi lokaci a baya. Da ya miƙe ya ce, yanzu ina gwamnan jihar Borno kake ƙarya? Saboda me? Ai lissafi ce. Da ƙarshe Allah ya kawo Donald Trump da ya yi wannan fatali da USAID ɗin nan, sai gashi an gano abinda suke ba wa Boko Haram da ISWAP a kowace shekara, a shekarar da ta shuɗe ta 2024, ya kai naira miliyan dala kai miliyan 180. Kaga automatically ga yadda yaren yake. Ko mako 2 bai wuce ba an kama wasu 'yan ƙasan waje mutum huɗu. Yanzu ma a jiya na ga wani video da aka kama wani ɗan ƙasar Sin, shi ma yana koya ma 'yan Boko Haram yadda suke sarrafa drone da shauransu. To idan wa'annan mutanen suna abin yana karuwa a yanzu, ba za ka iya cewa a'a ai akwai wasu nasarori ba. Abin da kake ji kwanan baya shine an kashe waye Kacalla, an kashe Sububu, an kashe waye, an kashe waye. To abin da yake ɗaure min kai, daidai da labarin wanda ya kashe Sububu, sojan da ya kashe Sububu, wallahi ban tabbatar ba, amma labari ya yawaita a yanzu haka sunan shi ko Gwaska ne ko waye ake cewa yana nan ɗaure a gidan soja. To idan wannan ya tabbata gaskiya ne, to Allah ka raba yaro da yari, ka raba doki da kaska. Amma daga ƙarshe Allah ya kiyaye, Najeriya tana iya faɗuwar butan ɗan tasha.
To babbar magana. Na'am. To baya ga wannan, mu leƙa mu ga siyasar Najeriya, inda har zuwa yanzu dai jam'iyyu daban-daban ba a san ina suka dosa ba, domin kuwa an jiyo shi wato a shugaban ƙasa yana ta ba mutane haƙuri dangane da halin da ake ciki. A gefe guda kuma shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Umar Ganduje yana bugun ƙirji na cewar a yanzu su suke da wato a abubuwa ne da dama, wanda ya yi kalamu a baya na can batun magana tsarin jam'iyya ɗaya. Mutane dai duk da bai fito ya yi magana da, amma hannunka mai sanda ne, yar manuniya ta kuma nuna haka. Yanzu ka leƙa majalisar ƙasa, za ga kusan jam'iyyar APC ita ce take da wato take da mafi rinjaye a majalisa, wanda haka yake da nuna cewar ina aka dosa, in dai har za a iya cewa jam'iyya mai mulki ita take da rinjaye, kenan babu adawa a ƙasa.
Akwai adawa mana.
Na'am, amma ba majalisa ba.
To dama 'yan majalisan ba 'yan nanaye ba ne.
To ta yaya suka zama 'yan nanaye?
'Yan kayan naye ne ai mutane ke musu kallo. Ba na nufin ba sa yin aiki ba, amma me suka canza akan cikin abin da ba a so ko al'umma ba sa so?
Kana nufin
Idan siyasa tana tafiya ba abin da yanzu ba mu a wannan ɗakin gabatar da wannan shirin mun kai mu biyar a zaune ba. To sai aka ce mutum huɗu suna gefe guda, kai kadai kana gefe guda, kai kake da majority, kai kake da rinjaye.
Wane mutum?
Ya bai kamata mu kare mutuncin al'umma ba? To mu din mun sai muka zama gwara kai kadai in ka buga dan karfen nan ka tada maganar mu.
Ƙwarai da gaske.
To haka majalisar take. Ba mun ce ba ne a'a. Abin takaici ma na ga wani mutum kwanan baya ya ce babu wani dan majalisa da ake baiwa constituency project. Ka san constituency project ko baka sani ba?
Na sani, kuɗaɗen aikin
ayyuka na mazaɓu. To babu wanda yake karɓa kasa da naira biliyan 1. Ya ce hasali ma in za a baka yanzu daga biliyan 3 ne zuwa sama. To amma kai da kake wannan maganan, ka gani a ƙasa?
Babu.
Ina son ka san da wani duk gwamnan da ya kwana ya tashi a Najeriya ba mai karɓan kasa da naira biliyan 3 security board.
A kowane wata ko kuma a shekara?
Kowace wata. Wa ya ga shi ba kan Miliyan 60 na wannan security board din ba ne Ladoja yasa aka ce a da biyu yasa aka cire Ladoja.
Kowane wata naira biliyan 3.
Ko ka manta ne lokacin Obasanjo? Ya ce I voted him, he don't have even a penny. I asked people to vote for him, but today he is spending his 60 billion security this thing without giving me anything. Can that be possible? Wani sa an zaɓe shi bai da ko sisi, ya ci zaɓe, yanzu shine yake kaza kaza, yana cin miliyan 60. To biliyan 3 ne yanzu ake gaya maki, Malama Fatima, sai ki sa miliyan 60 so a biliyan 3 sau nawa? Duk mutumin da ka sani kafin gwamnatin Buhari ta sauka, ita jihar da take karɓan biliyan 10 yau tana karɓan 30.
A yanzu magana da ake.
To, in an ga dama a tsire mu mana. Wannan maganan gaskiya ce. Haka gwamnonin da kake gani ba su da tausayi, ba dukansu ba, amma yawancinsu. Kaga a cikin gwamnonin da nake so akwai gwamnan jihar Niger, Bago, saboda ina mai kallon matashi, yana da me kuke cewa future.
Na'am, yana da
Akwai irin tattalin gaba, zai iya zama wani abu fiye da wannan. Amma abin da ya bani tsoro da ban mamaki da shi, har sai da ya sa na ji wani dim nauyi a zuciyata, ruwa ya cinye gari irin Mokwa, wai kana ka ta sa ta kalman ka hau jirgi ka tafi Saudi. To ai ko ranar ka sauka, gobe in ka samu jirgin dawowa Najeriya ya kamata ka dawo. Wannan shine adalci, wannan shine kulawa. Mutanen da kake suka samu wannan ibtila'i suna cikin wanda mutanen da suka zaɓe ka.
Jiya ya je ya ziyarce su ai.
Ya dawo kenan?
Ya dawo.
To amma dai haka aka so kanin miji ya fi kyau?
A'a, mijin da yayi
Ba haka aka ba. Ai Fatima in ta kalli kanin mijinta ya ga ya fi mijinta kyau, sai ta ji ba daɗi a ranta. Amma mu yanzu ai abin da muke faɗi shine ba mu so a ce shine wannan kuskuren ba. Uba Sani, mai girma gwamnan jihar Kaduna, ya bar garinsa ya tafi umura, da kwana 3 sai iftila'in yaran nan na Birnin Gwari ya taso. Wallahi barin me take da suna?
Umra.
Umra ya dawo. Sannan shi aikin nan hajin nan cewa Allah ya idan Allah ya baka iko ka je aikin haji, idan baka je ba aka iya ce a bar ni da kai, in ma ka mutu kana da banasare ko ka mutu kana bayahude, saboda aikin haji nashi ne. Ba a ce kai dole sai ka je ba, ka yi da adashe ka je ba, ba wanda ya gaya maka ka je, domin ana son ciyarwa a gidanka bayan ka tafi da shayarwa da waye. In aikin haji zai zama miliyan 50 ba zai ɗaɗa Sardauna a ƙasa ba. Ran da Allah yake so in je sai ya sai bani kuɗin da zan je. Ba sai na tsaya ana biya min ba. In ka biya min ni je, wannan ban hana ka ba. Amma dai abin da nake so ka sani shine ba zan faɗi gwamnan ba, ba zan kuma faɗi jihan ba. Ɗaya daga cikin ma'aikatan wani gwamna, bana an biya mishi aikin haji, ya je aikin haji, kowa na murna, sai ya koma gefe yana zanne yana kuka.
Subhanallah.
Aka ce haka kai da zaka je aikin hajji? Ya ce to me za ta yi min? Miliyan wajen 11 fa kake magana. A bani mana mallaki gida, a bani biya yan basussukan da ake bina. Wani maganar da mutumin da bai ci sau uku ba ana maganar an biya mai aikin hajji. To shauran labarin ba zan gaya maka ba, amma da ya faru a wannan banan nan, ba bara ba, wannan aikin hajjin na bana wanda ma ba su dawo ba tuku. To ya ka duba kaga kai kanka ka san baka yi gwaninta a nan wurin ba, domin idan za ka tafi aikin hajjin nan wani lokaci ka ga makwabtanka daga farko zuwa ƙarshe ba sa cin abinci sau uku, kana ma iya haƙura fa ka ba su wannan kuɗaɗen su ci abinci.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To sai ya zamanto mu 'yan Najeriya, ka haruwa ya wuce ya garinku, ka tashi ka hau jirgi ka tafi. Bara ma ka je, a bara ma da shi da mataimakinsa duk suka tafi har da speaker.
Ga jihar ba kowa.
Ba kowa.
Sai su Fatima kawai.
Yawa suke yin abin da ransa yake so.
Gaskiya.
To amma ko ma menene, muna sa ran ya zama izina, ya koyi wani abu akan wannan, domin in ba za ka iya faɗa ma shugabanka gaskiya ba, tarayyar ba ta yi rana ba. Ai abin da nake so ka sani a siyasance da kake wannan maganan na su Ganduje da shauransu, ai cewa yayi idan akwai wani rubutu da wani ya ce jam'iyya da ai China take yi ta ci gaba, sai ya ce kuma amma kau ka saci dala sai ya daure ka. Ka san an san maganar nan, ka ga ba rana ne sai da abin ya taba ni. To ai ni masoyin Ganduje ne, kowa ya sani.
Ƙwarai da gaske.
Amma abin ya taba ni, amma faɗin cewar ai jam'iyya kaza kuma kai ka san cewar ba gaskiya ba ne, ka faɗi gaskiyar mana ka zauna lafiya ko da sau ɗaya. Ni wannan shine ne tsakanina da 'yan siyasa 'yan uwana.
Na'am, to Sardauna, tun da ka kawo batun magana hajjin bana, ya kalli aikin hajjin bana?
To alhamdulillah, bari in gaya maka wata magana. An daɗe bai aikin hajji mai kyau na irin na bana ba, musamman wakilan Najeriya.
Masha Allah.
Eh, wannan gaskiya ne. Eh, yana nuna mana cewar duk yan da ake ba su ciyamomi na hukumar alhazai na ƙasa, yan Turai ne kawai, yan bini ka ji kiɗa.
Hukumar jin daɗin alhazai.
Amma ka ba mutumin da wato the peg, the menene, put the peg at the hole ne ko menene ake cewa na bature, wai an sa abu a gurbinsa.
Gurbinsa.
Eh, ƙwarya a gurbinta. To ai Sheikh Professor Abdullahi Pakistan ai ba jahili bane. Ai malami ne masani. Kuma baka gaya mai boko.
Tun da
Ina son ka duba a cikin ayyukansa ya yi kama da adalci mai yawa. Amma mu a wani lokaci a baya mun ba ma mutanen da ba san Allah ba ma sosai abin nan, sallan kawai suke yi.
Na lalle dai.
Allah ya sauke, ba na son faɗi irin wannan. Amma dai ni musulmi ne kawai, dan babu wani hidimtawa addini da ake yi.
Na'am, babu.
Amma a wannan kai ka duba yadda aka dinga ilmantar da mahajjata. Duk wani zango da ka je za ka ga 'yan jaridu, ga malamai suna ba da ilimi da shauransu.
Wayannan abubuwan ai ana hira da, ai naji ana hira da me take yake suna, mahajjatan bana, kuma ka saurari yawan mutanen da suka mutu bana ya kai na bara.
Mutum bakwai ne kacal suka mutu.
Bara da nawa muka samu?
Ya fi haka.
Haka, ya fi haka. To saboda haka yana nuna maka cewar idan za ka bada, in ana maganar jarida, sai yanzu wannan takara da kai bayan kai dan jarida ne ko Fatima yar jarida ce, amma ka zo wurin harkar siyasa ko fashin baki ko da waye zan bugai.
Gaskiya ne.
Ba ni jin tsoro don na san ba zan faɗi abin da ban sani ba, ba zan kuma yadda in kage ba domin ina son zaman lafiya. Shi kansa ba shi ba zai bani wani abu ba idan na ƙara cikin maganganun da ya kamata in faɗa na gaskiya.
Kwarai da gaske.
Saboda haka aikin haji, Allah ya kai mu na baɗin baɗaɗa. Ka gani ban je ba, ina nan na haƙura da ku, ko ba ni da kuɗin zuwa ko kuma ban san ni ma ban san wanda zai biya man kujerar maka ba, amma Allah cikin hukuncinsa mune wa mahajjatan bana murna kai. Ko sallah kake yi, ana son ka natsu cikin sallah.
Allah da su lafiya.
To akwai alamun wayannan aikin hajjin an karɓi musu ayyukan hajjin su.
Allah ya sa.
Domin abin da yasa nake faɗin haka shine idan ka ci ka koshi ka tashi zaka yi sallah, zaka ji kana yin ta cikin natsuwa da jin daɗi da walwala, kana wa Allah ibada.
Nitsuwa.
Yau mata ba muna zargin su bane, wai wani suna da wani hadisi wai a ci tuku sannan a yi sallah, wai ci na gaban sallah. To amma wani lokacin karya ne.
Na to da aka yi na ga za mu je hutun rabin lokaci.
Rabin lokaci. To, masu kallon mu, a daidai wannan gaban za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci.
Gare ki.
Idan muka dawo za mu ba ku damar shigowa domin ku tofa albarkacin bakin ku. A dakace mu.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya.
Tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na wato sharhin jaridu wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan bambirin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu a farkon shirin, ku dai ji yadda tattaunawa take kasancewa tare da wato Comrade wato Hassan Sardauna. Sardauna, barkamu da dawowa.
A barkamu ka dai.
Na to ina ganin lokaci yayi da za mu ba masu kallon mu dama domin shigowa cikin shirin. Ga mai kira na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To PRP, barka da shigowa, a gurguje, lokaci ba yawa.
To alhamdulillah, ba zan tafi da farko mu wa jinjina ga shi shugaban hukumar alhazai wato Abdullahi Sale Pakistan. Wato gaskiya rabon da a samu aikin hajji nagartacce mai tsafta a kan kama daga kwashe alhazai zuwa hajji, gaskiya an daɗe, duk da dai mu ba mu samu zuwa ba kamar yadda baban mu Sardauna ya faɗa, kuma muna fata da yardar Allah shekara mai zuwa da mu za a yi. To bayan haka kuma mu tafi maganar waɗannan canza shekar da ake yi, wannan fa duk wani aiki ne na banza. Menene aiki na banza? Yau in gwamna ne ko rep member ko senate, tinkahon shi dai talakan. Yanzu Malam Abdul, iri na irin ka da waɗanda za su kira wannan shirin, a cikin waɗanda za su kira akalla mutum 10, zai yi wuya ka samu mutum biyu ko uku da suke jin daɗi da wannan tafiyar gwamnatin. Saboda haka ƙalubalen mu mu talakawa, mu fito mu tsaya mu raka mu jira a faɗa, mu yi ƙoƙari mu tabbatar mun karɓi katin zaɓen mu waɗanda ba su da shi domin kawar da gwamnatin jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu.
Muna godiya PRP daga Plateau.
A wuni lafiya.
Allah ya sa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Usman Abdu yana kira daga Kano, barka da shigowa cikin shirin.
Barkan ku da hantsi.
Yawwa, sannun ka dai.
Da farko dai gaskiya ina matuƙar farin ciki da kuma godiya duk lokacin da kuka samu babban bakon nan, Malam Hassan Sardauna. Domin gaskiya nakan ji daɗin hira da shi. Abu na farko ina kawo Labarai da hujjoji. Kuma magana ta gaskiya, ina nazari a cikin al'amuransa na Najeriya. Domin duk abubuwan da idan ka ji su, magana ta gaskiya, za ka ga da kanshin gaskiya a cikin al'amarinsa. So amma na ji ya ɗan kawo gwamnoni wanda ice yana ganin kimarsu a Najeriya, sai dai mamaki da ban ji ya sauko kanansa ba. Wanda ni a na ɗan hangen da nake, sai ake ganin kamar shi ma Abba Kabiru Yusuf, gwamnan jihar Kano, ina ɗan kwatanta waɗansu abubuwa da ni a gani na, ko da bana jam'iyyarsa, nakan ɗan yi masa adalci ta wajen sauraron jama'a da tausayi. A gurguje kuma na sake jin Abdul Fatah ya ce a majalisa babu adawa. To magana ta gaskiya, ko da babu yan adawa da yawa akwai, domin na ji Ali Ndume kwanan nan ya soki kuduri da aka yi na marawa Tinubu cewar tazarce. So kaga akan ɗan samu jajirtattu kamar su Ali Ndume su ɗan jefa magana saɓanin sauran da suke bi. So akwai ɗan wannan jayayya. Kuma ni ma na faɗa jiya, Abdul Fatah, na kuma sake faɗi, zan sake maimaita yau. Allah, na daɗe ina bibiyar aikin hajji a rayuwata. Na daɗe ina bibiyar labaran aikin hajji a rayuwata, amma ban ga aikin hajjin da aka ɗan kwatanta gaskiya ko mun kankantar da kamar na bana ba. Magana ta gaskiya, Profesa Abdullahi Sale Pakistan ya kwatanta gaskiya ko kankanta a cikin al'amarin, domin duk mutanen da suke da jiya kana shirya da wani na bayanin cewar kamar a ce an ba da dala 200 ko dala 150, idan ya bibiyi tsari da kuɗaɗen da aka bayar da bayani dalla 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 da Profesa Abdullahi Sani Pakistan yi, magana ta gaskiya zai ga cewa bai masa adalci idan yake a ba da dala 2,000 ba gaskiya. So da wannan ni nake ƙara kiran da Najeriya da dan Allah dan Annabi a rinka jajircewa, ana zakulo mutane waɗanda suke da ƙoƙarin fitar da gaskiya. Na faɗa jiya, Abdul Fata, wallahi lokacin da aka yi aikin hajji na 20 a shekara 20 da 2023, dala 800 aka ce za a ba mahajjata a wannan lokacin. Abun mamaki, sai aka ɗauki dala 100 daga cikin dala 800 da aka ce za a ba su, aka ce wai za a yi zagaye saboda rigimar da ake a Sudan. Kuma wallahi tallahi, awa 4 zuwa Saudiya, awa 4 aka yi, minti 1 a kara ba. Kuma wannan dala 100n an cinye ta, babu ita, babu dalilin ta. Amma idan ka ji wannan magana ta gaskiya, mu ne masa addu'ar Allah ya bashi ƙarfin kwatanta abin da ya abin da ya kwatanta.
To muna godiya, Usman Abdu daga Kano.
Lafiya, Allah ya mai da Sardauna Kano lafiya.
Amin, na gode.
Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am, barka dai, da wa muke tare?
Suna magana da Tijjani Sama'ila ne.
Na'am.
Daga ƙaramar hukumar Koro, Kaduna State.
To ina gudunmawarka a cikin shirin?
Gudunmuwar mu dai shine kullum dai dama fata muke duk abin da za a irin wannan, Allah ya taimake mu a samu wanda zai kamanta gaskiya, musamman kamar ɓangaren wannan na harka ne na ibada wanda ana yi ne don Allah.
Na'am.
Mutuka ana samun irin wannan mutane wanda ana tunanin za su kamanta gaskiya, domin yawancin mutanen da suke zuwa maka wani baka san wahalan ma da ya haɗa wannan kuɗi.
Na'am.
Ba zan ba taimake ka, bai kamata a ce an zalunce ka ba.
Kwarai da gaske.
Muna fatan irin wannan abubuwa, Ubangiji kullum a da muke kenan, Allah ya kawo mana canji, Allah ya kawo shugabanni jajirtattu a kowane ma'aikata ne wanda za su taimaki ƙasar, su taimaki kansu.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske.
Allah ya saka muku da alheri, babban bako kuma muna mai fata alheri, Allah ya mai da shi gida lafiya.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske.
Da alheri su ma da suke ba ku lokacin su domin zo su da wayar ma da mutane kai da abin da baka sani baka sani.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To Abakar Dan Hausa daga Kwantagora a jihar Neja, barka da shigowa.
Nawan ya shigo.
To barkan ka da shigowa.
To ni Abdul Fata, yau daga yau ma na ɗauki kaya na zan koma APC.
To saboda Hassan Sardauna.
Yawai, saboda Hassan Sardauna an yi girgiza, Hassan Sardauna ba su riƙe ba sun wado.
Na'am.
Saboda Hassan Sardauna na jira in ji shi a matsayin ministan wani abu, to shiru. To ni yau ina cikin na koma sai da don saboda yau ya taɓa zuciyar Fatima.
Na'am.
Zan gyara. Ina so a Hassan Sardauna ya sani Gwamna Bago ya yi daidai abin da ya yi, abin da ya faru a Makwa. Saboda wanda ya je aikin haji, ka sani wa bai tsaya ya gabatar da aikin nan ba ya dawo. Tunda aka tabbatar da ba da yake so zai samu jirgi ba. In zai samu jirgi, to ya samu radda ya kamata ya dawo, ya dawo don bai aikin haji ba. To kaga ya kamata in dai da ka ɗauka mashi kyakkyawan zaton nan, to kyakkyawan zaton nan yana nan tare da shi. Kuma ni ban taɓa zama da zumar cewa zan koma APC ba haka Sardauna, saboda na biyu kana zazzaga waɗanda mutane kuma kayi ne don buƙatar kuma ta biya ba. Sannan Ka dawo ka gyara abin da yake bai kamata ka yi wannan magana ba a kan Aminu Haji na Kano, saboda yana dan jihar Kano ne kake wannan gyaran.
Haka yace magana.
Idan yana dan Kano ne, ai bai kamata ya ce wai bana ba a yi mutuwa da yawa ba. To don an ba shi ne shi ya sa rashin mutuwa kenan. Mutuwa Allah ya sa duk wanda kwanan shekara zai mutu, ba don wani na mulki ba. Ya kamata ka san wannan. Sannan an ce an kwashe mutane a kan kari, shi mutum dubu nawa ne a Najeriya? 40,000 da nawa ne? Da kai kana bin ƙididdiga, da mutum dubu nawa ke tafiya? Ai dole a kwashe su da sauri. Ai bai neman malum ma sauƙi ga maganar kujera aikin hajji ba. To ta yaya za a yi a ce an yi wani cunkoso? Ai ba za a yi ba. Saboda kana gyara abu wanda yake naku ne na jihar ku, kana gyara, ka ja wani ɗan jiha ma yana so maka kairi cewa baka wadi gwamnan Kano yana abin da ya kamata ba, ka man cewa kai Saboda haka yawa Bago ya yi daidai.
Dan Kano ne.
Saboda haka ina so da ka san shi kana masa kyakkyawan fata alkhairi, to ka ci gaba da yi don Bago yana bisa kan tsari. Ina muku fata alkhairi.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Ga mai kira na ƙarshe a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da wa muke tare kuma daga ina? A gurguje, lokaci ya tafi. Kai ne mai kira na ƙarshe saboda bakon mu zai faɗi wani abu kafin nan mu gargare shirin.
Sunana Muhammad Namadi daga Apo.
To mutanen Apo daga nan birnin tarayya Abuja, barka da shigowa, mutanen makwabtan shi mai girma shugaban ƙasa.
Eh, a ni mai gidansa ne.
Na'am.
Eh, in kace masa Namadi zai yadda ni mai gidansa ne.
Na'am, to ya yadda ma, ya ce kai yayansa ne.
Yau shi kenan, na farko dai ina ma babban bako barka da zuwa.
Yana amsawa.
Yake ni ba bako bane a wurina.
Menene guduma ta kaka kai tsaye saboda lokaci ya tafi, kana da ƙasa da minti 1.
To maganganun da ya yi, Allah ya saka masa da alhairi.
Amin ya Allah.
Tunda an ce saura minti 1 na sauran maganganun, sai dai ina sanar da wato gwamnatinmu duk ƙofa da ya kamata ta rufe ta rufe. Na security gaba ɗaya ta rufe. Ina so in tunatar da ita ƙofa ɗaya ne da ta manta ba ta rufe ba, shine kofan Allah. Ban sani ba ko suna da ke na rufe wannan ƙofar domin duk wani talaka da yake kai kuka, da fatan Allah ya sa a gama lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske. To ranka da ka dai je kiraye kiraye daban-daban wanda saura mana ƙasa da minti 2, ban san ko me za ka iya cewa ba.
To na farko dai, a ko jarabawa za a yi, Abdullahi Pakistan ya ci wannan jarabawan, abinda da dan Hausa zai faɗa ya je ya faɗa. Sannan na biyu, ina son dan Hausa ya ƙara tunawa cewar ni ban ce ba na son bako ko wani abu, ina mai kyakkyawan fata, ina ƙaunarsa. Shi gyara kayanka bai taɓa zama sauke mu raba ba.
Eh, to ai soyayyen da kake masa ne yake kushe abin da yake na eh wai baka gane magana ba.
To idan haka ne, ai shi dan PDP ne, saboda haka shi dan kishiya ne, riƙon mahaguri. Shi duk yadda kai mai ba za ka amfanar da maganarsa a cikin al'umma ba, domin shi dan kishiya ne. Ai mun daɗe muna bugawa a wannan shirin. Sannan daga ƙarshe abinda nake so in cewa wannan dan uwan na Kano, ba wai ci in na ce Abba Gida Gida bai aiki ko bai da ƙoƙari, ai ne mai rashin adalci. Na farko, Abba Gida Gida yana da cikin gwamnonin da suke da tausayi. Wannan ko kana son shi ko baka son shi zaka faɗa ka, domin mutumin da zai ga wani abu na faruwa akan titi ya tsaya, ko kuma ya ji wani labari ya yi tattaki ya je, rabonka da ka ga wani gwamna a irin wannan ya daɗe. Abinda kawai shi bai mora ba, ko kuma yake tsoro, yake cikin yanayin da ya tsinci kansa, duk sanda zai yi wani abu sai ya yi haka ya yi wage, domin ya san ana ganin sa. Wanda kuma yake ganin sa, to wannan shine matsalar. To wannan ba wani abu ba ne ba. Duk mutum yana da ma'auni, to muna kuma sa ran ma'aunin nashi na alkhairi ya fi sharrin sa yawa. Daga ƙarshe ina son in gaya wa 'yan Najeriya cewar mu 'yan Najeriya ba wawaye ba ne, ba da hanci muka sha nonon iyayenmu ba, ba kuma a gidajen kannanmu aka yaye mu ba. Idan lokacin zaɓe ya yi, za mu yi zaɓe. Abinda kawai muke kira shine, idan ka ce Ndume yana yin adawa, ai ba adawa yake yi ba, Ndume faɗin gaskiya yake yi. Wanda kuma abinda muke faɗi a fashin baki ko kuma duk inda ka tsinci kanka, idan aka yi jarabawa kashi ka samu kashi 70, Bature ya ce ka samu excellent. Kuma ko a lahira wallahi za ka shiga aljanna da kashi 70. Amma idan ka samu kashi ƙasa da 40, ai ka faɗi. Abin da muke magana shine a nan wurin, mu mutum bai isa ya mana gorin jam'iyyar APC ba, domin mu ne yan jam'iyyar APC tunda mun zaɓe ta. Kuma mu ba mu taɓa yin nadaman zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba.
Domin ni ya bani dama na gane cewar ashe muna da yawa, muna da wani ƙarfin da wani bai isa nuna mana yatsa ba. Da Allah ya sa wannan abun bai faru a Najeriya ba, da akwai wanda za su rena mu. To amma ka sani cewar mutum ko dan akuya ne, in zai ci zaɓe sai mun zaɓe shi, in ba mu zaɓe shi ba ka kwana inda baka so. Wannan shine saƙon mu.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, a daidai wannan gaba za mu yi ban kwana da ku, sai mun ƙara haɗuwa da ku gobe insha Allah. Ni Fatima Muhammad Mudi nake cewa da ku a huta lafiya.
Masu kallon mu duka duka anan za mu da sa'a a cikin shirin namu ne. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fatah Hassan jagoranci shirin, sai kuma bakon namu Comrade Hassan Sardauna, wanda yake masani akan tattalin arziki kuma mai shirya fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe, nake wani fatan mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.